Allah ya ci gaba da cewa afa hukuma da jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Allah ya ce shin hukuncin na jahiliya suke so suke nema a yi musu hukunci da shi? Ai ma'ana ba hukuncin jahiliya annabi zai hukunci da shi ba. Shi manzon Allah zai hukunci ne da abin da Allah ya saukar masa na wahayi daga Allah da cikin Alƙur'ani. Wa man ahsanu min Allah hukuman, shi ko Alƙur'ani idan ya sauka da hukunci to babu wanda ya fi Allah hukunci liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke masu imani, masu sakankancewa, masu yaƙini da Allah da manzon Allah. Wannan ayoyi suna nuna mana cewa Yahudawa suna zuwa gurin manzon Allah domin ya yi musu hukunci. Kuma da yawa idan wani abu ya same su ko husuma tsakaninsu, sukan je gurin wasu daga cikin malamansu su yi musu hukunci. Idan suka ji ba su gamsu ba, sai su dawo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya musu hukunci na adalci, na gaskiya. Saboda haka daga baya da yawa daga Yahudawan Madina sai suka daina zuwa gurin malamansu domin neman fatawa ko hukunci, sai su zo gurin manzon Allah. Kuma duk da basu musuluntan ba, amma saboda suna da yaƙinin in sun zo gurin manzon Allah za su samu hukunci na gaskiya kuma za su samu adalci. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riki ba yahude da ba nasare a matsayin masoyi, masoyin da zaka yi soyayya da shi ya jibanci lamarinka, ka jibanci lamarinsa. Wannan aya ta sauka lokacin da wato akwai sahabi da ake kira Ubadatu bin Samit, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da suka haɗu da Abdullahi bin Ubay bin Salul, wato shugaban munafikai, sai ya zama shi Ubadatu bin Samit sahabin manzon Allah yana da abokai da wato kamar abokanan hulɗa a cikin Yahudawa. To amma saboda ya musulunta yana tare da manzon Allah, duk ya tattara su ya watsar, ya daina kowace irin mu'amala da su, sai dai an haɗu a hanya a gaisa kawai. Dan addinin musulunci bai hana ka gaisa da ko kafiri ko arne, in mata kama a yi jayayya, in dai akan abin da yake mafi kyau ne za ka iya yi. La tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma shugaban munafikai, sai yake ce Ubadatu bin Samit, shi jama'ar da yake da su a cikin Yahudawa da kwastoma da abokan arziki, shi ba zai rabu da su ba. Kuma abin da yasa ba zai rabu da su ba, shi yana ganin wannan lamari na manzon Allah zai iya yiwa wataran a zo a samu wata matsala. Idan an samu matsala, wani bala'i ya same mu, to kaga sai mu koma gurin su. Saboda shi munafiki kullum a ransa baya kawo alkhairi, kullum ya fi kawo sharri. Shi tunaninsa Musulunci ba zai yi ƙarfin da zai fi ƙarfin Yahudawa da Nasara ba. To sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda imani, la tattakhidul yahud, kada ku riƙi ba Yahude da ba Nasare a matsayin masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'd, domin sashin su masoyan sashi ne, suna da haɗin kai, suna da taimakon juna, suna tsayawa akan manufa ɗaya domin su cimma biyan buƙatar su, musamman idan akan musulmi ne. Idan sun biya buƙatar su kuma in sun koma, kowa ya koma inda yake, to kuma kansa a rarrabe yake. Allah ce man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya zama ya riƙe ba Yahude da ba Nasare a matsayin masoyinsa mai jibintar lamarinsa, fa innahu minhum, to shi ma ya zama yana cikin su. Kaga kenan akwai haɗari ka ɗauki ba Yahude ko ba Nasare ko kafiri ma ka ɗauke shi a matsayin masoyi. Allah ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, hakika Allah baya shirya da mutanen da suke azzalimai. Mana duk wanda suke soyayya da ainihin wato cuɗanyar juna ta wajen taimakon juna da kuma da kafirai, to wannan ya zama azzalimi. Allah ya kiyaye. A nan idan muka duba za mu ga ba wai an haramta kai hudda da ba Yahude ko ba Nasare ba ne. Sannan a matsayinka na ƙasa, misali kamar a ce Najeriya, ba an haramta ke hudda da wata ƙasa ta ba Yahude ko ba Nasare ba ne. Misali yanzu Najeriya muna hudda da ƙasashen arna wayanda ma ƙila ba su damu da addinin ba. Muna hudda da irin su Amerika Turawa ko da irin su Isra'ila, akwai jakadanci tsakaninmu da su. To wannan ko a addinin Musulunci in ya zama akan wata maslaha ne, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da aka haramta shine ya zama akwai wata mawadda da wani alƙawari na taimakon juna kai da su. Ma'ana za ka taimake su, za su taimake ka, za ka jibanci lamarinsu, za su jibanci lamarinka. Wannan shine Allah ya hana. Amma abuta ta kasuwanci ko ta hulɗar jakadanci, wannan ba komai, a je a yi ta yi, ku amfane mu, mu amfane ku. Amma a ce in an kai musu hari za ka tare musu, ko in an kawo maka hari za su tare maka, kuma ba ma su tare maka ba in dai kai musulmi ne. Wannan shine abin da Allah ya hana. Allah ce fataral lazina fi qulubihim marad, wa'inda zukatansu akwai rashin lafiya, ma'ana akwai munafunci ko kuma akwai raunin imani, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Zaka gan su yusari'una fihim, suna gaggawa cikin soyayya da su da jibintar lamarinsu. Yaquluna, idan an musu magana, me yasa kuke abuta da kafirai da munafikai da ainihin wato Yahudi da Nasara? Sai su ce yaquluna naksha an tusibana da'ira, ai muna jin tsoro ne kada wata musiba ko wani bala'i ya same mu, ko na fari ko na talauci. Shi kuma manzon Allah salama ba shi da kuɗi, ba shi da abin da zai ba mu. To kaga idan wannan abin ya same mu, sai mu je su taimaka mana. Wannan shine hujjar su, suke kawo hanzari da wannan. Sai Allah ya ce fa asallahu an yatiya bil fatahi. To ku sani ya kuma mene, Allah ya kusanta ya zo da fatahi da nasara ga musulmai, aw amrin min indihi, ko kuma lamari daga gurinsa, ya tona asirin munafikai da irin wannan abubuwan da suke na munafunci, ya kunyata su. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari suna masu nadama, suna masu dana sanin wannan soyayya da suka yi da kafirai. Wannan aya suna daga cikin ayoyi da suka ƙarfafa muminai da Allah ce fa asallahu an yaci bil fatahi, suka samu nutsuwa cewa lallai Allah zai zo da buɗin da za su wadatu, ba sai sun yi abota da kowa ba, za su tsaya da ƙafafuwansu. Wanda kuma wannan shine ƙa'ida ta musulmi. Shi musulmi abin da ake fata kullum ya tsaya da ƙafarsa. Yanzu idan ka duba abin da ke faruwa da ƙasashenmu na musulmi, ko irin su Saudiya, su Jordan, su Qatar, su Kuwait, za ka samu ƙasashe ne wanda idan baka ce 95% musulmi ba ne, to za ka samu wasu 90% musulmi ne, wasu 80. Waɗanda ba musulmi ba 'yan tsiraru ne, amma kuma ba su da iyayen gida da suke soyayya da su sai Yahudawa da Nasara. Me yasa? Saboda ba su tsaya da ƙafafuwansu ba, ba su da tsaro mai ƙarfi, ba su da abin da za su iya kare kansu idan musiba ta zo musu. Shi ku Allah cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Idan kana musulmi, kana mumini, to abin da ya kamata farko ka fara tanadin makami, sannan ka tanadi kuɗi, ya zama kai ba matsiyaci ba ne ko talakan talaka da zaka dinga neman taimako wajen kafirai, wajen arna. To su Allah ya ba su arzikin, ya ba su wadatar.
To amma saboda ba su da technology da ainihin ilimin da Annabi ya ce ku tsaya ku nemi ilimi ko a birnin Sin ne, ai ishara ce Annabi ya musu. In ka je birnin Sin za ka koyi ilimin Alƙur'ani ne? A'a, Allah yana manzala yana ishara ne, duk ilimin da ka san mai amfani ne, to ka je ko gurin kafirai ne ka nemo shi domin ya amfane ka. Domin da a ce musulmi suna da wato ƙere-ƙere, sun dogara da kansu, to da ba wata ƙasa da za ta iya ɗaga musu hanci ko ta zama tana danne musu haƙƙinsu. Amma yanzu irin Saudiya muna ji muna gani sun zama kamar bayi wajen Amerika, suna irin soyayyar da Allah ya hana da kafirai da Yahudawa. Domin su suke ba su makamai, su suke kai musu kuɗi, tattalin arzikinsu yana hannunsu, su ɗebi kuɗi su kai, komai yana sa ka sun riƙe wuyansu. Don haka idan aka zo ana faɗa da musulmi, Saudiya tana ji tana gani, ko da ba sa so, saboda kishin musuluncin yana nan, amma ba za su iya taimakon musulmi ba. Ya ishe mu abin da ya faru wanda aka shekara 2 ana yaƙi a Falasɗin, Yahudawa suna dandake su, suna kashe su ana al-lail wa tsarafan nahar, wanda sai da suka kashe yara da mata da mutane sama da 70,000. Amma duk tsawon wannan kisa da aka yi, mutanen Gaza ɗin nan Falasɗinawa ahli sunna ne, ba ma 'yan Shi'a ba ne. Amma ƙasar Saudiya suka ba abin da suka iya taimaka musu, sai dai su ce sun yi Allah wadai. Allah wadai irin mu ne da muke da rauni, za mu yi Allah wadai, mu taya su da addu'a. Amma a matsayinka na musulmi, ƙasa mai gashin kanta, me ya kamata ku taimake su? Amma ka aka sa ido sai da suka yi abin da suka ga dama suka gama, sannan ana buɗewa suka ringa tura musu taimako na abinci, na kayan wanda bai shi da wani amfani. Ba wani taimakon Allah ya ce ku yi ba. Da sun dogara da kansu, to da ba za su zama irin haka ba. To haka mu ma a nan da muke tare da su, to kowa ya ƙoƙari ya dogara da kansa ta hanyar mai tattalin arziki. Kada ka zauna ka ce kai kana jira sai an nemo an kawo maka. A'a, a nemo a kawo maka wannan abu ne mai kyau idan kana da hadimai, amma kai ƙoƙari ka nema da kanka ya fi a baka, saboda Annabi ya ce yadul ulya khairun min al sufla, hannun da yake bayarwa ya fi wanda yake karɓa. Wata rana Malamin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce ya samu wani almajiri a masallacinsa, wani muridi, kullum yana masallaci baya zuwa ko ina. Sai ne kirawo shi, ce kai baka zuwa kasuwa ne, baka zuwa ko ina? Sai ce ai ina nan kullum ina ta wuri, ina salati, ina kaza, ina kaza. Sai ce to me kake ci? Sai ce akwai wani dan uwana kullum shi yake zuwa ya nemo ya kawo mu. Ya ce me yasa kake haka? Sai ce akwai ta sheƙa a cikin masallacin nan naka ya Shehu. Ya nuna mashi wata sheƙa. Ya ce ya lura akwai wani tsuntsu a cikin shekar baya zuwa ko ina, amma da safe sai ga wani tsuntsu ya zo ya kawo mashi abinci ya ci, da yamma sai ya kawo mashi ya ci. Tun da ga haka sai ya ga cewa to ashe duk inda kake to Allah zai kawo maka abin da kake so ko baka je ko ina ba. Naka daga yau sai na daina zuwa ko ina, ni ma na zauna sai an kawo, kuma ana kawo min din. Shehu ya ce to wannan abu ne mai kyau, amma ka tashi ka je kasuwa ka nema, ka zama kai ne mai kawowar, ya fi a ce kai ake kawowa. Yadda uliya khairun min al-sufla. Da haka a nan Allah yana mana gargaɗi akan abota da Ahlul kitabi, Yahudi da Nasara, da soyayya da su. Kuma a nan ko a kasuwanci ko a komai babu laifi kai hudda da su, amma kakka dogara da su, domin idan suka san ka dogara da su, wallahi sai sun halakar da kai. Da yawa 'yan kasuwa da suke halaka, zaka samu wasu ta hanyar kasuwanci ake halakar da su. Akwai wani ɗan kasuwa kace da yake karɓar kaya daga waje, sai da suka ringa danno mishi kaya, ya ringa bushasha, sai da ya kai iya wuya, suka ce a za a yi lissafi. Da aka yi lissafi sai ya ga cewa ya ci kuɗin da ba zai iya biya ba, ko da za a sai da shi a sai duk abin da ya mallaka. To yanzu ya za a yi kenan? Suna buƙatar kuɗin. Suka ce to abin da za a yi, ka zo za mu kai ka gurin wani malamin mu, zai malami irin nasu kenan. Suka kai shi gurin wani abu irin nasu, suka mishi tsafe-tsafe. An ce sai da ya hau wata kada, ya je aka tsagi jinin jikinsa, aka ba kada, sai ta ƙi sha. Da aka ba ta sai ta ƙi shan wannan jinin. Sai suka ce mishi to in kana son ka fita daga wannan matsalar, sai ka daina sallah ta tsawon kwanaki kaza, ka daina karatun Qur'ani, mana duk wani abin da ya shafi musulunci sai ya daina. Saboda ita wannan kada ta tsafi sai matuƙar jininka akwai la ilaha illallah, ba za ta iya shan wannan jinin ba. To haka ya haƙura ya dawo ya daina komai na ibada. Da ya koma na biyu, ana tsaga jinin kawai sai ta sha. Tana sha sai aka dawo aka ci gaba da hulɗa da shi. Kaga a ƙarshe me ya faru kenan? Kaga sun mai da shi kafiri. Fa yuzbi alama asaru fi anfusina nadim. A ƙarshe kuma sai ya nadama. To haka duk abin da za ka yi da Bayahude da Banasare sai ka yi taka tsantsan. Domin wala yazaluna yuqatilunakum Hatta yurdukum an dinikum in sada'u. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan ayoyi guda biyu, ya lazina amanu, masu imani suna faɗa ga sashin su suna masu mamaki, suna cewa a ha'ula'il lazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, wa'annan su ne wanda suke rantsuwa da Allah ƙarshen rantsuwa, suna cewa haƙiƙa su suna tare da ku a cikin addini. Allah ce habidat a'maluhum, to Allah kansu na ƙwarai, fa asbahu khasirin, sannan kuma sun kasance taɓaɓɓu a duniya, sannan sun kasance waɗanda za su samu matsala a lahira. Allah ya kiyaye. Domin su waɗannan munafiƙai su ne waɗanda suna cikin musulmi, ana sallah da su, ana komai, amma kuma duk lokacin da taimako ya zo ko wani abu ba sa tare da musulmi, suna tare da kafirai. To kuma idan aka zo ana magana sai su ringa cewa lalle suna tare da su. Sai Allah ya ce to wa'annan duka Allah ya rushe ayyukansu ba tare da sun sani ba. Aya ta gaba Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, man yartadid minkum an dinihi ko man yartadda minkum an dinihi, wanda ya yarda ya bar addininsa daga cikin ku, to ya sani fa sawfa yati Allahu biqaumin, Allah zai zo da waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wanda suke son shi, shi ma yake son su, suna son Allah, suna son manzon Allah. Wannan aya ta sauka a lokacin da aka samu wasu daga cikin musulmi suka ringa yin ridda. Akwai wasu ƙabilu wanda suka musulunta, bayan san musulunta a cikinsu kuma akwai wani boka wanda yake mai tsafi, mai sihiri, ana ce mishi Abul Aswad al-Ansi la'anatullahi alaihi. Sai ya ridda ya bar musulunci, sannan kuma ya ringa zuwa da abubuwa na ban mamaki na sihiri wanda yake nuna cewa kaman shi ma yana da wata karama ko mu'jiza. Da haka sai duk ya sa mutanen shi suka ringa yin ridda. To yana cikin wannan hali Annabi sallama sai ya samu labari, shi mutumin Yaman ne. Da ya samu labari sai Annabi sallama ya aika wasu daga cikin sahabbansa zuwa wannan gari domin su je su yi wa'azi, su dawo da mutane akan musulunci. To suka je suna ta wa'azi, wasu sun yi riddar amma a ɓoye suna musuluncinsu saboda jin tsoron shi da tsoron jama'arsu, wasu kuma sun yi riddar gaba ɗaya. To na haka da suka je wannan gari, akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah ana ce mishi Fayruzud Dailami, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya je ya zama yana wato sa ido akan shi wannan Aswadul Ansi din, akan irin tsafe-tsafen da yake da sauransu.
Yana ta bincike, domin ba a yin gaggawa irin wannan. Shi kuma Aswad al-Ansi ɗin nan, daga cikin abin da yake yi shine yana da 'yan leƙen asiri a cikin jama'a. Suna shiga garuruwa da ƙauyuka suna samo labaran abin da yake ciki. In suka samo labari suka gaya mashi, da gari ya waye an taru a fada, sai ringa faɗa abubuwan da suke faruwa, sai su ringa cewa a ai wani ai wahayi ake mishi. To da haka ya ringa jan su, ya tara mutane sosai. To Fairuz da ya zo sai ya nemi matar shi wannan Abul Aswad al-Ansi din. Ita kuma matarsa ana kiranta Azadu, ita kuma asalinta wato musulma ce, matar wani daga cikin musulmi, kyakkyawa ce. Da haka shi Abul Aswad al-Ansi, shi wannan arne da ya ridda, sai ya kashe mijin, sai ya ƙwace ta, ya mai da ita matar shi. To kaga mace da mijinta na farko wanda suka yi auren soyayya, ai wannan soyayyar da wahala a ce wato ainihin ta tafi gaba ɗaya, tunda ba wai sakin ta ko rabuwa suka yi ita ta nemi ya sake ta ba, kwatar ta aka yi. Naka Fairu sai zo ya same ta, ya ce kin ji kin ji, ina son gaya miki wata magana amma ina jin tsoron kada ki tuna mana asiri. Ta ce faɗi kanka tsaye. Ya ce wallahi ni ina nan daram akan imani da Annabi Muhammadu, ina zaune da shi ne saboda ba yanda zan yi. Sai ce to ina so ki mana wani ƙoƙari, za mu shigo da daddare, za mu kori Aswad al-Ansi daga wannan gida da yake mulki yake wannan shirka. Sai ta ce a'a, ba ku rashe ya kamata ku yi ba, ni zan taimake ku ku kashe shi. Sai ya ce yawwa, dama haka nake so. Abin da sa faɗi kisan ba, ina jin tsoron kada ki ce ai mijinki ne, ka san mata da miji sai Allah. Saboda haka sai ta ba shi haɗin kai. Sai ce to ina yake kwana? Ta gaya mashi komai inda yake kwana. Ta ce amma fa akwai matsara, domin dakaru ne suke gadin inda yake, ya yi shiri sosai da mayaƙa waɗanda suke gadinsa. Amma sai gaya mashi ga ta inda za ku biyo, ga ta inda za ku biyo. Suka biyo, suka ringa haƙa rami, aka ce suka haƙo rami har ta inda za su ɓullo ta cikin gidan. Duk ta nuna musu yadda za su yi. Suna shigowa sai suka yi haska fitila, suna haska ta gane su ne. Kawai sai ta jawo shi, ta ce ya shigo. Yana shigowa ɗakin shi wannan Aswadul Ansi ɗin, sai ya same shi ya ta sheƙa bacci yana munshari. To dama kafin ya shigo, dakarun musulmi waɗanda suka zo tare da kuma musulmin da waɗanda su kuma ba su riga sun zama kafirai ba a ciki, ya gaya musu in sun ji ya yi kabbara da kawai su kabbara su afko cikin gidan. Takobinsa mai kaifi kawai sai datse masa kai. Yana datse kan nan sai fara buge-buge, yana irin gurnani na ɗaukar rai. Nan da nan dakarun nan suka yi kan wannan fada da takubba, sai suka samu matar shatse. Me yake faruwa ne? Ta ce a ku koma, ku koma, nabiyullahi yuha ilai, ai wahayi ake masa. Saka suna jin haka sai suka koma, ai wannan gurnanin wahayi ne. Shi kuma yana nan ya datse kansa ya sa a jikin wata sanda, yana nan har dare yayi, har gari ya waye. Gari na wayewa kawai sai ya hau kan sauran gidan, sai ya ƙwalla kiran sallah. Suna jin an ce Allahu akbar nan, duka dakarun nan na musulmi sai suka yi gidan, suka dakarun su aka ringa fafatawa, aka kashe na kashewa, wasu kuma suka miƙa wuya suka musulunta. To shine a nan Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadi minkum an dinihi. To ba shi kaɗai ba ne ya ce shi annabi ne, akwai Musailamatul Kazzab, shi ma ya da'awa annabta, shi ma mutum ne mai sihiri wanda kuma ya sa mutanen shi sun yi ridda da yawa. Ba shi ba ma, akwai wata mata ita ma da ta ga abin garara garara ne, annabta ta zama wato arha. Da abin da ya kawo haka shine lokacin da Allah ya yi wa manzon Allah fatahi, fa asallahu an yati bil fatahi amran min indihi, fatahi ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka je gurin shi sai ya baka abin da ba kai ba, jikokinka ma ba za su yi talauci ba. Suka ga duniya ta zo wa manzon Allah yana rabar da ita, to sai kowa yake sha'awar shi ma ya zama annabi wurin ya tara jama'a, ya tara kuɗi na manzon Allah. To haka suka dinga yin wannan da'awa. Suna nan da yawa waɗanda suke da'awa annabta, sun fi mutum 10 a zamanin manzon Allah, wasu kuma a zamanin sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa da. Ita wannan mata da ta ce ita ma annabiya ce, a ƙarshe ai sun fafata da Musailamatul Kazzab. Da ya zo gurinta sai ce mata to ke annabiya ce, ni annabi ne, saka yanzu sai mu zo a gwada a ga waye iya annabta. Aka ce jama'a ta suna gefe, suna gefe, suka haɗa ƴan bukka suka shiga ciki shi da ita. Wata annabta za su yi ba iskanci ba.
Ai da suka iskanci suka gama, da suka fito, ta ji mata yadda take so, ta ce ashhadu annaka rasulullahi, sai ta sallama mishi. Ita ta yarda ta banna ta annabta, ta banna ta annabta. Allah ya kiyaye. To suna nan da yawa, Allah ya la'ance su. To saka Allah ya ce wanda ya yarda ya bar addinin sa, ku sani fa sawfa yati Allahu bi qaumin, Allah da sanni zai zo da wa'ansu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu, da suke son shi yake son su. To shine Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Sai annabi ya nuna shi ya ce hum qaumu haza, su ne mutanen wannan mutumin. Ya nuna Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Musa al-Ash'ari kamar da zaka ji ana faɗar aqida ash'ariyya, ai asalinta ta jikan Abu Musa al-Ash'ari ne, wanda ya yi ƙoƙari wajen nuna wa mutane haƙiƙanin yadda tauhidi yake. Domin lokacin da musulunci ya faɗaɗa, daular musulunci ta girma, aka ringa yaƙar wasu masu addini ana shigo da su musulunci, to da yawa sun ringa shigo da wasu abubuwa irin na addininsu a cikin addini. Idan tauhidi ne, dama sun san Allah, amma Allah da suka sani irin nasu ne. To sai su ringa kawo wani abu suna cusawa cikin addini. Abu Musa al-Ash'ari da Maturidi suna ga cikin wanda suka tsaya tsayin daka, suka tsaya suka tsaye da tauhidi, suka yi rubuce-rubuce akan yadda zaka gane Allah da matsayinsa da girmansa da siffofinsa da duk irin ayyukansa, kada ya zama ka kauce. Sannan wa'annan mutane an ash'ariya, idan muka duba bayan sahabban manzon Allah, ba wanda suka yada addini irinsu. To shine Allah ya ce ya tillahu bi qaumin yuhibbun wa sai ce adillatun alal mu'minina. Su wa'annan mutane daga cikin siffar su, wato mutane ne masu tausasawa ga muminai, a izzatun alal kafirina, sannan masu tsanantawa ne ga kafirai. Kamar da Allah ya siffanta sahabban manzon Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To su ma wa'annan mutanen da za su zo idan kun yarda kun ban addini, to su ma siffar su irin ta ɗaya da siffar sahabban manzon Allah. Domin su ma yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi a cikin ɗaukaka kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Duk zargin da za ka yi a matsayinka na munafiki ko kafiri ba sa tsoro, kawai suna yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ce wannan farla ce daga Allah da yake ba wanda ya so. Allah ka sa mu a cikin wanda ake ba farla, Allah ka ba mu. Wallahu wasi'un alim. Hakika Allah mai yalwaci ne, alimin kuma masani ne a cikin dukkanin ayyukansa. A nan idan muka duba za mu ga mutanen Abu Musa al-Ash'ari da annabi ya ishara a kansu, wanda muka ce su ne mabiya ash'ariya. To za ka ga duk ƙasashen duniyar da ka je ka bincika, za ka samu su ne suka yaɗa addini bayan sahabban manzon Allah. Wani gurin sun yaɗa shi ta hanyar jihadi da takobi, wani gurin kuma an yaɗa shi ta hanyar wa'azi. Misali yanzu ka ɗauki ƙasar Indonesia, ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan musulmi a duniya, har Saudiya ta fi ta yawan musulmi, domin ita ya kusan 99 cikin 100 na ƙasar ko da takwas musulmi ne. Wannan ƙasa an ce ko ɗan tsako ba a kashe ba, da wa'azi aka shigar musu da addini kuma suka karɓa, suka watsa da duk waɗansu addinai nasu na gargajiya. Idan ka duba irin su ƙasar Farisa, Iran kenan, musulunci ya shiga tun zamanin sabon manzon Allah ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda sai da aka buga yaƙi aka gwabza, dama su asalin su sama da shekara 3000 jarumai ne, ba sa saranda a wajen yaƙi. Musulunci ne kaɗai ya zo ya ɓarar da daular su, ya kafa daular musulunci, kuma har yanzu ita ce daular da take cara a duniya da sunan daular musulunci. Idan ka dawo irin ƙasashen Afirka, ka je irin su Sudan, za ka samu akwai wanda ya yaƙi da Turawan Faransa, wanda ake cewa shine Muhammad al-Mahdi, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, wanda a lokacin ma ana zaton wato kamar shine Imam al-Mahdi al-Muntazar da manzo Allah ya yi bayani. To shi ma sai da ya fafata da Turawa, ya yaƙe su, ya fata-fata da su, ya kafa daular musulunci a Sudan. Idan muka tafi zamanin Salahuddin Ayubi, wanda ya ƙwace masallacin Baitul Muqaddis daga hannun Yahudawa, domin zamanin Sayyidina Umar ya ƙwace shi. Daga baya sakacin musulmi da san duniyar su yasa aka mamaye su, aka ƙara ƙwacewa. Da Salahuddin Ayubi ya zo a ƙarni ina jin na bakwai ne, shi ma ya tattara rundunar musulmi.
A lokacin da ya ta wannan yaƙin, musulmi suna rarraba kamar yadda muke a rarrabe, a sai wani ɗan izala ne, wani ɗan ɗariƙa ne, wani ɗan shi'a ne, dama dai akwai wannan raba-raba. Amma abin da ya fara yi, sai haɗa runduna mai ƙarfi. Idan ya zo gari na musulmi, zai ce to ku zo mu haɗa kai mu tunkari kafircin duniya. Sun a ai mu ba ruwanmu da yan bid'a, to sai ya fata fata da su. Kaga musulmi ne, amma zai yaƙe su. In ya yaƙe su, sai ya haɗa ƙarfi da ƙarfi da su. Ma'ana yaƙin da zai musu, wato shugabanninsu da suka hana a haɗa kai, su zai gama da su. Idan ya gama da su, sai ya ƙara ƙarfi, sai ya ƙara tafiya wani garin. In ya je ka ce abubuwa mu yan shi'a ne, su ma ya gama da su, ya haɗa runduna. Haka ya ringa bi sai da ya haɗa ƙarfin musulmi da musulunci. Kai ka je kai ta shi'arka, in dai ka da la ilaha Muhammadu rasulullahi, alhamdulillah. Kai ka je kai ta sunnarka, ka je kai ɗariƙarka. Haka ya haɗa. Da ya haɗa, sannan ce to yanzu kuma za mu tunkari kafiran duniya. An ce lokacin da zai shiga wata ƙasa ta kafirai, sai ya zama ruwa ya shiga tsakanin ƙasar da shi. To sai da ya zauna a nan ya da zango, ya sa aka ringa saran bishiyoyi, aka ringa haɗa alluna, aka ringa haɗa kwale-kwale, aka haɗa kwale-kwale dubbai. Bayan an haɗa, aka ɗora akan ruwa, aka tabbatar sun yi, yace to kowa ya hau da makamansa. Aka hau da sunan Allah. A kwana a tashi kan teku aka hau, sai da aka tsallake wannan ruwan, aka tsallaka inda kafirai suke. Bayan an tsallaka, ya ce a haɗa kwale-kwalen waje da aka haɗa gaba, ce to a banka musu ta a ƙone su. Ya ce to ko ka je ka ɗauki takobi bi ka yaƙi don Allah, ko kuma ka faɗa ruwa kifi ya cinye ka, wanne za ka zaɓa? To asalin mumini kafiri, mumini shi haka yake. Shi akan yi aikin Allah ba gudu ba ja da ba kuma ba tsoro. Idan mutuwa ce dama, shi musulmi in ya mutu, in dai akan hanyar Allah ne, ai riba ce a gurinsa. To haka ya shiga, aka ringa fafata yaƙin nan sai da ya ƙwace wannan ƙasar gaba ɗaya, zama ƙasar musulmi. To haka ya je ya yaƙi Yahudawa, ya ƙwace Baitul Muqaddis. Idan ka bincika za ka samu shi ma ba ash'are ne, sufi ne. Domin a cikin wannan yaƙin ma Musa al-Qaswi ne, ɗan shi Abdul Qadir Jilani, a wannan yaƙin ya rasu. Aka binne shi a wani dutse da ake cewa Kasuwa, shi ake cewa al-Qaswi ne. Idan muka dawo nan Najeriya misali, Shehu Usman Dan Fodio, Allah ƙara masa yadda. Da ya zo musulunci da ya zo Najeriya ya samu musulunci. Ana komai, ƙasashen ma nan duk musulmi ne sama da shekara 500 dama musulunci ake a nan, ko dubu ma. Amma da ya zo wajejen irin gobe da sauransu, sai ya samu an cakuɗa musuluncin da kafirci. Kaga mutum yana musulunci amma yana haɗawa da tsafi. Misali, akwai wani sarki da ake ba mu labari a ƙauren na Moda, wanda shine ƙaura ɗin. An ce shi musulmi ne, amma duk da ya fito ya sa kaya rabi fari rabi baki, shigar hankaka. In ya fito ƙofa gida ya zauna akan kujerarsa, zai kawo kwatanniya ya aje a gabansa. To duk mutumin da zai wuce ta ƙofar gidan sai an kamo shi an yanka shi an zuba jini a wannan kwatanniyar har zuwa magariba, sannan sai ya shiga, saboda tsafi. An ce shi bai taɓa tunkarar yaƙi bai su yaƙi ba. Kaga wannan yana musulunci amma yana haɗawa da tsafi da shirka. To irin wannan Shehu Usman Dan Fodiyo su ya ringa yaƙa. Akwai waɗanda aka yi yaƙi da takobi, akwai wanda kuma ba yaƙi aka yi da takobi. Domin shi wannan ƙauren, an ce lokacin za su yi yaƙi da Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo cewa wannan mutumin zai wahalar yaƙuwa saboda yana da runduna mai yawa, yana da ƙarfi, yana da makamai, ga tsafi. Shehu Usman Dan Fodiyo an ce sai da ya shiga halwa, sai da kwana 40 yana magiya, yana gaya wa Allah zai tunkari wannan mutumin da yaƙi. Bayan ya fito daga halwa, aka ce sai ya fito idansa a rufe da rawani, sai iya kwa idansa kawai ake gani, irin shigar nan da shi Abubakar Cota yake yi. Da ya fito ya ce a haɗa rundunar yaƙi, aka haɗa rundunar, sai ce to a tafi a tunkare shi. Da aka tunkare shi, jama'a sa suka fito da yawa, sun yi ninkin ba ninkin na Shehu Usmanu. Ga Shehu Usmanu shi ya fito da jama'arsa. Da ya zo sai ya rena mutanen Shehu Usmanu, sai ka sai wayannan su ne za su yaƙi da ni, yanzu wayannan dawa zan yi yaƙin ne? An ce Shehu Usmanu yana jin ya faɗa haka, sai ya buɗe fuskar, sai ce da Allah za ka yi yaƙin. Yana kallon fuskar Shehu Usmanu ko aka ce sai aka an yi sama da shi, yana faɗowa sai faɗowa mace. Ba yaƙin ba, duk jama'a sai suka miƙa wa Shehu Usmanu Dan Fodiyo, suka cafa da shi, shikenan aka dawo musulunci normal yadda aka saba yi. Kaga su ba ya ƙasa aka yi ba. To idan ka tafi wajen Libya, akwai Muhammad bin Yasin, shi ma ɗan ɗariƙar Sunusiya ne. Shi ya jihadi a wajen, shi ma ya kafa daular musulunci wanda ake kira daulatul Murabidin. Idan ka tafi Sudan, in ka tafi wato ainihin Ghana, ka tafi irin su Kwatano, ka tafi irin su Gabon, wannan ƙasashen na yammacin Afirka ɗin nan, wato Shehu Umar Futi, wanda almajirin Shehu Tijjani ne, sai da ya shekara 25 Yana yaƙi da Turawan Faransa rubu'in ƙarni don ya kafa musulunci, ya kafa daular musulunci, kuma haka ya fata-fata da su. To wayannan mutanen gaba ɗaya in ka auna zaka samu duka suna bin aƙida ta ash'ariya ne. Sadaka Rasulullah. Da Allah ya saukar da wannan aya, sai annabi ya nuna Abu Musa al-Ash'ari. Da Allah ya ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, sai ce hum qaumu haza, su ne mutanen wannan. Annabi ya yi gaskiya. Saboda kuma har yanzu aka samu wa'annan mutanen masu bin aƙidar ash'aranci su ne suke kan hanya mai kyau, wanda za ka samu azillatin alal mu'minina a izzatun alal kafirina. Ba za ka same su suna wulaƙanta musulmi ko suna kafirta musulmi ko suna zagin musulmi ba, a'a. Su abin da suke yi shine kullum musulmi a jawo a haɗa kai, kullum ƙoƙarin su ya za ka ka hau hanyar da za ka nemi yardar Allah kawai. Abokin gabansu, abokin faɗarsu shine munafiki da kafiri, kamar da Allah ya nabi da kufara wal munafiqina. To muna roƙon Allah ya sa mu a cikin waɗannan wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta a cikin wannan aya. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Haƙiƙa kaɗai dai majibancin lamarinku, masoyinku shine Allah da manzansa. Wallazina amanu, sai kuma waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Wayannan ne allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, sannan suke ba da zakka, wa hum raki'un, sannan a cikin sallar su suna yin khushu'i, suna kaskantar da kai, sannan kuma suna yin salloli na nafila don neman yardar Allah. Wannan su ne muminai na gaskiya, Allah ka samu a cikinsu. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, Allah ce duk wanda ya jibanci Allah da manzon Allah, ya riƙe su a matsayin su ne masoyan shi, su yake bi, wallazina amanu, sannan ya riƙe muminai su ne abokansa, su zai taimaka, su zai nemi taimakon su idan wani abu ya taso. To ku sani fa inna hizballahi humul ghalibun, haƙiƙa rundunar Allah su ne masu rinjaye. Idan ma kana kallon wata ƙasa ita ce mai ƙarfin da za ta taimake ka ba Allah ba, to ka faɗi. Domin a ƙarshe dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa inna jundana lahumul ghalibun, taimakon Allah dai shine zai sa musulmi da muminai su za su yi rinjaye. Allah ka sa mu a cikin su. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Allah ce ya ku masu imani, kullum ya kamata mu sani idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ka dinga ji a ranka kamar an kira sunanka an ce ya kai wane. Idan misali kana tafiya aka ce wane, aka za ka waiwaya. To da ka ce ayyuhal ladzina amanu, da kai ake. Zamanin sahabbai Mutum ko tafiya yake ana kanta Alqur'ani ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko akan doki yake, to zai ja linzami ya tsaya sai ya ji me aka ce, domin ya san da shi ake. Ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kai imani, la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum huzu'an wa la'iban. Kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin ku abun wasa da wargi. Sun ɗauki addinin ku abun wasa da wargi, suna muku izgilanci. Min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara. Daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara da kuma kafirai, ma'ana mushrikai kenan, wanda ba Yahudawa ba ne ba Nasara ba ne, masu bautar gumaka. To duk wanda ya zama ya riƙe addinin ku a matsayin izgilanci, ko wane ne shi, to kada ku kuskura ku ba su dama ku yi soyayya da su. Auliya, kada ku zama masoyansu. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah ta hanyar barin abota da su da soyayya da su, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'mine ne masu gaskiya a cikin imaninku. Wa idza nadaytum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba. Idan an kira ku zuwa sallah, misali an kira sallah, da sun ji an kira sallah kuna tare da su, kila ko kuna kasuwanci ko kuna wani ciniki, to ittakhadhuha huzwan, za ku ɗauki wannan sallar a matsayin abun wasa, su ringa wasa. To an kira abar, za a je a yi abar ko ai yanzu aka samu a cikin mutanen ma akwai masu irin wannan. A ga mutum yana wasa da sallah, idan mutum ya cika yin sallah ma akan lokaci, ga ana mashi izgilanci, ai kaza ai kaza. To wannan duk ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to waɗanda suke muku wannan wasa da wargi da sallah, suna muku izgilanci, to kada ku riƙe su a matsayin masoya, domin an kira sallah za su ringa ɗaukar ku a matsayin abin izgilanci. Zalika bi annahum qawmun la ya'qilun. Abin da yasa suke haka, saboda su mutane ne wanda yake ba sa hankaltar Alƙur'ani, ba sa hankaltar abin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum burinsu shine su ringa izgilanci, suna yin abin da bai dace ba a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a janibin addini. Allah ya kiyaye. Na za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, albarkan manzon Allah. Dama mu adam kuskure.